Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna yawan tambayan mafarkin mace, macen kuma mazinaciya, kuma a ce mafarkin zina. Abdulgani Anabulisi a cikin littafinsa Taɗiro Arbazayi, babi na abinan shafi na 147, abin da yake magana cewa mafarkin zina, mujalladi na farko kenan. Mafarkin zina, idan mutum ya ga yayi zina, mai yiwuwa zai yi ha'inci ne, saboda azzani alkha'in, shi watan mazinaci mai ha'inci ne. Haka mutum zai yi ha'inci a wata harkoki ko na kasuwa ko na harkoki dai da ya shafi al'amuran duniya ko mu'amalar shi da mutane a taƙaice, to zai yi ha'inci, shi yasa ya ga yayi zina. Wanda ya ga yayi zina da wata mace shaba, kamar a ce budurwa kuma kyakkyawa, zai saka dukiyarsa wato inda yake akwai abin tsoro a cikin al'amuran dukiya, ko ta dawo ko ba ta dawo ba, amma akwai tsoro. Wanda ya ga yayi zina kuma an yi mishi haddi, kamar yadda mutum ya zina bai aure ba akan yi mai bulala 100, ko kuma wanda ya zina in yana da aure a jefe shi. Idan ya ga ya yi zina, kowane ɓangare yake ciki, ko yana da auren ko bai da auren, an yi mashi haddi, to lallai haƙiƙa in yana da mulki, wannan mulkin nashi zai ƙarfafa kuma zai iya zama watan mai matuƙar ƙarfin mulki a ɓangaren abin da ya danganci al'amuran shari'a ko al'amuran mulki. Sannan wanda ya zina ko ya ga mace mazinaciya ta fuskanto shi, tana neman ya zo su zina, zai samu dukiya ne ta haramun, kamar yadda Abdulgani Anabulisi ya faɗa a cikin littafin sa mujalladi na farko, shafi na 176 zuwa 177. Wanda ya zina kuma ya zamanto ya yi zinan nan watan a wannan lokacin yana cikin yanayi na samu, kuma ya ga ya yi zina, to mai yiwuwa talauci zai same shi, Allah ya sauke. Sannan Abdulgani Anabulisi ya ci gaba da yin bayanin cewa wanda ya ga ya yi zina da matar da bai san ta ba, bai san asalinta ba, bai san daga inda take ba, ya ga ya yi zina da ita, to lallai haƙiƙa mai yiwuwa baƙin ciki zai same shi ta inda yake zato da ta inda ba zato, kuma mai yiwuwa zai gamu da jarrabawa kala-kala a rayuwarsa, amma daga ƙarshe dai zai samu dukiya ta haramun. Wallahu a'lam.